وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى شاكري. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى شاكري.
Maza gumbar dutse. Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Maza Gumbar Dutse, shirin da yake farauta muku mafarauta, maharba, masunta da dukkanin jaruman da suka yi shura ta fannoni daban-daban, ba don komai sai don nishaɗantar da ku tare da barin abun koyi. Kasancewar kowa yakan so a ce shi jarumi ne, sai dai ba kowa ne jarumin ba. Suna na Zahraddeen Manir Jawaji, inda cikin yadda Allah zan kasance da ku cikin wannan shiri, wanda kuma a yau shirin namu ya yi babban kamu, kasancewar muna tare da Sarki Rabe Bichi, kuma shugaban mafarauta na masarautar Bichi. A Sarki Rabe Bichi, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri naku na Maza Gumbar Dutse.
Ina godiya, ina amsawa.
To, da fari kusan yau shimfiɗa za mu yi a cikin wannan shiri. Na tabbata daga ganin musamman Sarki Rabe Bichi a wannan shiri, na san mutane sun ƙara matso da akwatin talabijin ɗinsu kusa, domin an san za a sha labarai. To amma yau kusan shimfiɗa kawai za mu yi, musamman abin da ya danganci tarihi na rayuwa da kuma abin da ya danganci yadda ma aka tsinci kai a wannan fage na farauta. Mu fara da tarihin rayuwarka.
Alhamdulillah. Ni dai sunana Rabi Ahmad Kanti, wanda kuma aka fi sani da Ƙaura Rabe ko Sarki Rabe, wanda kuma a yanzu Allah ya min matsayin sarkin dawan masarautar Bichi. Kuma an haife ni ne a Bichi Local Government, a nan unguwar Sabon Gari, kuma na yi firamare a Sabon Layi Kanti, kuma na yi sakandare a TC Bichi, kana kuma na yi karatu tun daga musamman a nan Kano State Polytechnics. Na fara da abin da ya shafi a course na kwamfuta na typewriter. Na yi training na certificate na grade 3, na zo ne na grade 2, ne na grade 1. Daga nan na tsallaka na tafi na je na yi national diploma a Katsina Polytechnics, kana kuma daga nan na koma na HND a national diploma akan office technology and management. Kuma a yadda na samu kaina, na fara aiki na gwamnati kusan yau shekara 33. Na fara aiki na gwamnati a nan Federal College of Education Technical Bichi ranar 4 ga watan 10 na hijira ta 1988 nan na fara aiki. Ya zuwa yanzu dai muna da shekara 33 kenan. Kuma na fara aiki tun ina matsayin ƙaramin ma'aikaci, kuma Allah cikin kudurarsa tafi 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 tafi, yanzu na kai matsayin assistant chief confidential secretary. Wannan haka muke yanzu.
To masha Allah, kusan idan aka yi la'akari da wannan tarihi da ka bayar, ba ƙaramin ɗimbin alheri aka tara ba waɗannan shekaru. Tambaya ɗaya da za ta fara zuwa mai kallo shine, ya aka yi kana ma'aikaci kuma kana mafarauci? Ya aka yi farauta ta samu asali a gurin?
Alhamdulillah, farauta ta samo asali tun daga sha'awa, domin ni mutum ne mai sha'awar abin da ya shafi jarinta ko asiri, a ce ina ga ina mallaki abubuwa wanda suka shafi wanda magani na agwada. Ɗan unguwanmu suka ɗan rinka fara fita farauta, ni ma na kuma yi mai gida wanda matsayinsa na mafarauci, na rinka tafiya da shi da kaɗan da kaɗan, har a gida aka fara yi man faɗa cewa wannan ba harka ba ce wadda ta dace da ni. To ni ma duk ban san abin da ake nufi ba, a neman hannunka mai sanda. Ƙarshe dai ashe na gaji harkar nan kusan gaba da baya. A iyaye na sun yi wannan harka, sun yi shuhura, dan an kai gabar da duk abin da ake na taron daba a Kaduna sukan kusan ɗaukar kofi ko suna zama zakarun gwajin dafi a wannan zamani na baya. To yanayi ya sa ma suka koma Katsina, har aka yi ma shi kanan mahaifinmu wanda ake ce mai Abdullahi na Awalle, aka yi mai sarkin taurin ƙetare na Katsina, wanda da yana nan Tana yamma da Kankara. Duk da mu aka je aka yi wannan naɗe-naɗe tun a baya, suna maganar da in bari a gida. To kuma da aka gani ni ne magajin gidan, da haka aka tattara aka sa man ido, aka kuma bi ni da addu'a da ba da gudunmuwa wadda ta shafi abin da muka gada a gidan namu kansa.
To kusan kamar yadda wannan shiri yake ta ƙoƙarin ilmantar da masu kallo, an san cewa farauta kala-kala ce. Akwai rabe-rabe na farauta. Za mu so mu ji musamman daga ahalin abin, menene farauta da rabe-raben farauta, da kuma ɗaya daga cikin waɗannan rabe-raben, wanne aka fi shura a kai?
Alhamdulillah, farauta ni abin da na fahimce ta, na raba ta kusan gida huɗu. Gidan farko, na samu kaina a farauta wadda kawai ta faɗa ce ta jarinta, wadda kawai magana ce ta a tafi da 'yan unguwa kaza da 'yan unguwa kaza da 'yan gari kaza da 'yan gari kaza ana gaba. Ta ake yi a je a nuna jaranta, wannan ya nuna shi namiji ne. To na san wannan, na ɗan samu kaina cikin wannan. To a kwana a tashi sai muka waye gari a farauta wadda kuma ita musamman farauta ce ake yi ta a haɗa mutane na gari-gari, wanda zai zama an haɗa zumunci, wanda ita ma na yi ta, na haɗa farauta wadda Allah ya ji ƙan Lifidin Sarkin Kano, Allah ya masa rahama, da Asabe Dogari, shi ne ya ba da shawarar a yada kere a Bichi. Muka yi farauta a Kunsukurmi, wanda tun daga lambun Alhaji Garba, ko in ce Rimaye da ke har Bichi motoci ne. Kuma Allah ya sa aka shiga aka yi farauta waɗanda an kai gabar da wasu daga wasu garuruwan sun zo ba ma mu haɗu da su ba har a garin saboda yawan jama'a. To kashi na uku wanda zan iya cewa sai farauta da ta shafi ta nama. Ita ma ni abin da na ɗauka, mun yi farauta ta nama tun muna ɗan kakkama a wajen mu zomaki ko ragai, tunda mun ɗan waye gari a wajen mu akwai 'yan bareyi. To amma dai ba wasu masu yawa ba ne. Amma daga lokacin da muka fara buɗe ido da farautar da ta shafi ta gabas ɗin nan, wanda ya shafi Damaturu, abin da ya shafi Maiduguri, wanda ya yi har gefen Kamaru, to wannan farauta ce wacce ita kuma tafi kowace ban sha'awa da alfahari a gurina, musamman yadda ake zuwa a yi ta da manyan mutane, wanda za ka ga duk abin da aka kamo guri ɗaya za a tara shi, wanda ana iya yin barewa bakwai rana ɗaya. In ka ga zomo sai ka ga zomo 200, sai ka ga zabbi, haka dai abubuwa na naman daji. Don akwai namukan ma da babu ruwanmu da su. Yanzu kamar tunku, mu ba abin da ya shafe mu da shi, sai dai in mu harban mu yaranmu su zo su yi amfani da shi. To wannan ita ma ka ga rabe-rabenta daban, wanda za mu yo nama, mu yo shi niki-niki, wanda zai kai ga an yi bandarsa an ɗoro shi a saman mota mu dawo. Kuma ba sai da naman nan muke ba, magana ce ta kawai a baiwa masoya a soya a fitowa da abokan arziki. To farauta wadda ta shafi kamar ɗaukan mare ta jarinta, wadda za a ce in kun isa ku haɗu guri kaza, to ita ma mun yi ta, wadda alhamdulillahi ba doguwar magana an yi ta an kuma fita lafiya cikin ƙudurar Allah.
To ban sani ba, akwai ta tarko?
Kamar yadda kake magana, akwai farauta wadda ake yi da kare, kuma wannan ɓangaren kenan. Akwai kuma farauta wadda ake yi ta tarko, akwai farauta wadda ake yi da bindiga. Ni na fi da na fara da ta kare, amma da yanayi ya juya sai na koma ta bindiga, sakamakon haɗuwanmu da waɗanda su ita suka fi shuhura a kanta, kuma suka nuna man, nima sai na gane cewa to gaskiyar magana ta fi ainihin duk farautocin da muka yi ban sha'awa, musamman haɗa zumunci a zama uwa ɗaya uba ɗaya. To wannan nima yanzu a kanta nake har yanzu.
Yanzu ita ka fi shura?
Ita na fi shuhura a kanta.
Ta bindiga.
Ta bindiga, gaskiyar magana.
To masha Allah, musamman za a iya tuna abokanan da aka fara farauta da su wanda a yanzu za a iya cewa kusan ba sa raye, wanda an ɗan yi gwagwarmaya da su, za a iya tuna?
To gaskiya akwai, dan ba zan iya faɗin adadinsu ba, amma wanda ya fara nuna min harkar farauta a duniya, Allah ya ji kan Alhaji Bala gyaran agogo, wanda shi ake ce ma Bala Guza ɗan Dara. To Allah ya masa rasuwa. Akwai Nuhu Bauchi, Allah ya masa rasuwa. Akwai Sarkin Dawa Gudaji, Allah ya masa rasuwa. Akwai.
Na Allah mai kare mai kura, sarkin dawan Adakawa, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai su wannan kannan mahaifina da shi a walle da shi kansa na a wannan, to waɗanda su ma duka ba wanda yake da rai. Akwai musamman Sarki Audu a Yar Goje yake, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Bala Kyasge, mutumin Kura ne, akwai wani gari Kaɗa ne, ana yamma da Kura, a gabas da Kura. To shi ya kafa garin Kaɗa ma, shi ma na zauna gurinsa, kuma shi ma ba ransa don ya fi shekara 20 da rasuwa maganar da muke. To a dai taƙaice gaskiya ba zan iya tuna adadin iyayen gidana waɗanda na bi su na yi ma'amala da su ba yanzu. Musamman akwai mai gida Sale, Salen Yar Dole a Zamfara ike, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Abdullahi Giwa, sarkin Karman sarkin musulmi, a yanzu ɗansa shi ne yake sarkin Karman sarkin musulmi, shi ma mai gidana ne, Allah ya masa rasuwa. Akwai Habu Ɗan Kwalta a Talatan Mafara, shi ma mai gidana ne, shi ma Allah ya masa rasuwa. Don haka in dai zan zagaya, to irin su Ɗan Asaban Dodo, Allah ya masa rahama, wanda baya ba tafiyan mu ɗaya ba, amma daga ran da aka zama ɗaya to sai ya zama na ma mun zama uwa ɗaya uba ɗaya tare da shi. Irin su Sani Gwani, Allah ya masa rasuwa. To gaskiyar magana akwai Sarki Tamadi, mutumin Ciromawa, shine sarkin dawan Ciromawa. To shi ma mai gidana ne, ya sa ni a wannan hanya, Allah ya masa rasuwa. To haka dai akwai gurare daban-daban wanda wasu gaskiya ba zan iya tuna su ba yanzu haka.
To mu dan kara koma baya, musamman in za a iya tuna da me aka fara a cikin namun daji, da me ka fara farautarsa?
To gaskiya ni na fara farauta da zomo.
Da zomo.
Yawwa, zomo muka fara farauta, sai kuragi, sai abin da ya shafi irin yan yawa haka, tun da wajen su ne suka fi yawa.
Yawa.
To da su na fara.
To kuma daga gida aka fara farauta?
Daga gida na fara farauta.
To misali lokacin da aka fara fita, wanda jeji aka fara fita lokacin da aka fara farauta?
Na'am. To na fara farauta da jejin Kunsu Kurmi.
Kurmi.
Eh.
A gari ne?
A nan Bici ne, yana bayan lambun Alhaji Garba, wanda in ka nausa daga lambu ya kamar gabas maso arewa, to shine yana da tsawo yadda ya kamata, kuma a wannan lokaci akwai bareyi ma a cikinsa.
Bareyi.
Eh, ƙwarai da gaske, eh, wannan shi.
To muka kalli musamman farauta ta cikin gida da aka fara, da ke an fara ita a masarautar da kusan yanzu kake zama sarkin dawa. Lokacin da aka yi farauta a ƙasar Bichi, wani irin abubuwa ne na bajinta wanda za a iya tuna da su a wancan lokacin?
To gaskiya a wancan lokaci farauta ce wadda muke yin ta tun daga bunjimomi da muke yi kala ɗaya, mu sa su, muna kuma sa ƙoƙon bara, akwai wani ɗan abu ne kamar wuri a wuya. Duk wannan shine shaidar iyamu tafiyar mu, wadda yanayin haɗin kanmu tun a tasowar mu, to tafiyar mu ta bambanta da kusan kowace tafiya, gaskiyar magana, wanda tana nuna sadda mutane cewa fahimtar mu da haɗin kanmu daban yake da sauran mutane. Wannan abubuwan ya ja hankalin mutane, musamman wajen ƙara wanda ma bai sha'awar abin ya taho, bai gada ba, kuma ya shiga ra'ayin abin, yana da ra'ayin abin, kuma ya zo ya zama shi ma kamar gadar abin yake. Don na sha jawo mutane waɗanda ba su gada ɗin ba, sun birkice, sun kuma yi shuhura a cikin wannan harkar. Wannan shi.
To lokacin da aka fara farauta a wajen, a cikin musamman a maɗauka ka fara farauta lokacin wajen jihar Kano, wane jihohi da wane jihohi aka iya zuwa?
Alhamdulillah, a wajen jihar Kano na fara yin farauta musamman abin da ya shafi dajikan Bauchi irin su Mai Kwangi, na yi farauta a wajen. Kuma daga nan muka tsallaka wajen Taraba, abin da ya shafi na yi farauta a wani gari wanda ake ce Majan, suna da yare Janju. Daga nan abin da ya shafi Kaduna na zagaya nan na yi farauta, abin da ya shafi a jejikan nan har wajen birnin, har dajin Birnin Gwari duk mun shiga da sunan farauta. To kuma haka Abuja, mun dan taɓa farautar Abuja, amma dai farautar da na yi tafi yawa musamman ta wajen Damaturu, abin da ya shafi Maiduguri, wanda tun daga abin da ya shafi a nan, abin da ya shafi Lantewa, abin da ya shafi Babban Gida, wannan Tarmuwa Local Government, abin da ya shafi jejin da ake ce Mazumbuleri, su Kariyari, su jikin Benishak, Da muke fitowa ta Lawanti to zuwa su Barni Isu, duk mun shiga wannan jeji, wanda shi in mun shiga mukan kamar kwana 7 a cikin jejin muna farauta. To kuma na yi farauta musamman Nijar ita ma, wanda ta shafi gefen nan Damagaram, to kuma har Agadas na kai na ɗan taɓa farauta kaɗan a wajen Agadas, da ita ba farauta zan kira ta ba, sai in kira ta abu ne na haɗin zumunci.
To bayan nan, musamman waɗannan jihohi da ka lissafo mana wanda aka yi farauta, za mu ɗan samu musamman adadin ko lissafin dabbobin da aka yi farautar su, tunda kawai shimfiɗa muke iya yau.
Gaskiya ne. To musamman dai kamar da na faɗa maka, a tun daga abin da ya shafi zomo, makwarwa, abin da ya shafi a rabbin jeji, barewa, gada, mazo, a dage, abin da ya shafi tunku, tun da na faɗa ma shi ba damuwan ba, ba ma cinsa muke ba. To duk irin waɗannan abubuwa har ta kai gaɓar da mukan samu kura a jeji a maharba. To waɗannan abubuwa duk na yi farautar su.
To masu kallon mu, shirin Maza Gumbar Dutse ke zo mu kai tsaye, inda yau shirin namu ya karɓi bakuncin Sarki Rabi Bichi, wato Rabiu Ahmad Kanti, wanda yake shine sarkin dawa na masarautar Bichi, wanda muke shimfiɗa da shi musamman kan wannan shiri na Maza Gumbar Dutse. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora, kuma za mu ɗan tambaya ɗaya zuwa biyu, sai mu ba da dama musamman waɗanda za su shigo su yi tambaya ko ƙarin haske kan wannan shirin da muka fara na yau da Sarki Rabi Bichi na Bichi.
Mikiya shiri ne da yake gayyato 'yan jaridu ƙwararru da masana da suke fashin baki akan batutuwan da suka fito a cikin shafukan jaridu da kuma kafofin yada labarai. Wannan shiri yana zuwa muku duk mako-mako, inda ake ƙoƙari a fahimtar da mutane muhimmin abubuwa da suka shafi ƙasar nan ta fuskar tattalin arziki, zamantakewa, siyasa, kasuwanci da sauran dukkan al'amura na rayuwa waɗanda su ne suka zama jigo a cikin batutuwa na ƙasa a shafukan jaridu da kafofin yaɗa labarai. Mikiya.
Ga kaɗan daga cikin shirye-shiryenmu da muke gabatar muku a tashar Rahama Talabijin. Shirin Mikiya. Shirin Bana Ƙwaina Sai da Zakara. Shirin Mu Koma Hanya. Shirin Barka da Rana. Shirin Idon Gari. Shirin Hantsi. Shirin Kano a Yau. Shirin Mata Iyayen Marayu. Shirin Daga Karkararmu. Shirin Ina Makomarmu. Shirin Daga Fagen Wasanni. Labarin wasanni. Shirin Waiwaye. Shirin Haƙƙina. Kaɗan kenan daga cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan tashar Rahama Talabijin, farin cikin al'umma.
Dai Kano ba sai ƙarfe 4 na asuba. Kuma na zo na wanka, gari ya waye na tafi aiki. Don haka kuma ina amfani da hutun da nake yi na shekara, shi ma mukan fita mu yi farautar da shi. To kuma akwai exit da ake cikewa idan da wata buƙata ta gaggawa ta kwana 3 haka, sai a cike, a faɗi ga uzuri, ga inda za a, kuma a ba da approval, in an amince kuma in yi tafiya. Da haka nake wannan farautar.
To masha Allah, kusan na ganin iyakacin tambayoyin da za mu yi kenan a wannan sati, tunda mun ce shimfiɗa za mu yi, amma za mu dawo gare ku masu kallo ga saurare mu ji gudunmuwa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka dai, da wa muke magana? Malam Ibrahim, daga ina muke kiran mu? Daga garin Abuja.
Mata masu farauta mana.
Ko a wannan shiri ai akwai Hajiya ta ba mai dan wake da Hajiya Halima Jawun, duk an hira da su. In Allah yadda za ku ji lokaci yayi da za mu gayyato matan nan gaba insha Allah. To muna godiya.
To Allah ya mai da babban bako gida lafiya.
To amin dan nabi.
Ku tashi lafiya.
To Allah ya sa haka.
Ai an bana manta lokacin labar dai Baban Ladi ya gayyato Hajiya Halima.
Hajiya Halima Margamiya ta rasu ai.
Ta rasu.
Allah ya mata rasuwa. Amin dan nabi Allah, matar sarki dan inna ko?
Kwarai da gaske.
Allah ya mata rasuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To sai an ɗan daga murya.
Wa alaikum salam.
To da wa muke magana?
Abun lafiya.
Lafiya kalau.
Abu ne lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Yana da Yusuf ne.
Yusuf da kaina? Aliyu Usman, ina yi wa Sarki Rabe barka da zuwa, ina kallon ku kai tsaye daga Legas. To, ina godiya. Wannan ma Suhaib Rayanu Ahmad ya ce na mana fatan alkhairi, kai tsaye na kallon mu daga Turkiya. Ina kallon mu kai tsaye daga Turkiya.
Alhamdulillah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To da muke magana? Masha Allah.
Ina magana da Ibrahim Mai Dawa.
Ibrahim Mai Dawa da kaina? Daga Plateau.
Daga Plateau.
To Malam Ibrahim Mai Dawa daga Plateau. Mene da tambayar? Ga Sarki Rabe.
A isar mun da a isar da gaisuwa ta wajen Sarki Rabe.
Sarki yana jin
To ina amsa mai dawa Ibrahim, ina godiya kuma.
Isar da gaisuwa kawai, sauran maganganu za mu yi.
To na gode. To alhamdulillah, to ina godiya.
Allah akwai sanayya kenan. Ya ce sai
Gaskiya ne, Allah ya sa haka, gaskiya ne.
Ya da Ibrahim.
Eh, na gane Ibrahim.
Wannan ma ya ce ina yi wa Sarki Rabe barka da zuwa, wallahi duk abin da farauta duk a mafarauta ba da nake jin daɗin kirarinsa kamar nasa, dan Allah ya bani lamba wayar sa. Sako daga Muhammad Isa. Salamu alaikum. To da muke magana?
Ina magana ne da Ibrahim daga Damaturu.
Ibrahim daga Damaturu.
Muna sarki barka da zuwa.
To sarki.
Ina amsa Malam Ibrahim.
To Allah mai da sarki gida lafiya.
To amin.
Shirye-shiryen nan.
To alhamdulillah. To muna godiya.
Masha Allah.
To madalla. To madalla.
To dan mutan Damaturu. Wannan ma ya ce mai dawa Zaradin Manir Ja'oji, Allah ya taimaka, muna yi wa sarki barka da zuwa. To ni dai ba mai dawa ba ne.
Ka zama mai don kai ma.
Murtala ɗan kana. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan an ɗauka ya yi shiru. Murtala ɗan kana, ka bari sai ranar da muka fara na fara bin sarki farauta, to daga ranar sai ka kira ni mai dawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ok, na ga wata lamba ne ana kira da wata alama ta nake lamba ce.
Ita ce lamba ce. Alhamdulillah, kai tsaye kana tare da shirin Maza Gumbar Dutse.
Eh, na gani.
To da muke magana?
Muna magana da Alhaji Labaran Tudun Yola.
Alhaji Labaran Tudun Yola. Masha Allah, me tambayar ka? Ga Sarki Rabe Bichi.
Eh, ƙaramar hukumar Gwale.
To daga Gwale.
Muna wa babban bako barka da zuwa.
To ina amsawa ƙwarai da gaske.
Kuma gaskiya wannan babban bako abin da yake muna jin daɗi gaskiya, Allah ya sa ya taimako.
To amin, to Allah ya saka da alkhairi.
Muna Allah ya kai shi gida lafiya.
Amin da nabi Allah. To na gode, muna godiya.
To.
Tukunta Kano.
Ibrahim Khalil daga Tukunta.
To.
Malam Ibrahim Khalil daga Tukunta.
Ina yi wa sarki barka da zuwa.
To, muna amsawa, alhamdulillah.
Sarki, yaushe zan zo mu je farauta tare?
Eh?
Yaushe za ka zo?
Mu je farauta tare.
Idan da ka shirya ba matsala. Eh.
Sai ka gaya mana lambar ka.
To, ba matsala, ba a faɗa.
Ka ce muna gaida Shehu Zaiti.
Ka ce muna gaida Madugu.
To za mu bayar da ƙarshen shirin. A gaishe da Shehu Zaiti, sarki. To masha Allah. Yara ma suna so saboda abubuwan bajinta da ake kowa yakan so ya ga.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Wasu daga cikin saƙonni. Wannan.
Magana. To Maman Yusuf daga Gaida. To menene gudunmuwar Maman Yusuf?
To ina amsa ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, lafiya lau muka zo. To amin dan matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kan tsarin da muke ba komai insha Allah.
Hassan daga Gombe.
Eh, Allah ya saka da. Tunda dama mu kan tsarin da muke kenan, muna wayewa da mutane kai kansu jajirce ya saboda halin da aka samu kai a ƙasa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zara ne daga Tudun Wadata ta ƙara dawowa.
To Zara.
Tudun Wadar ɗan Kadai.
To Zara daga Tudun Wadar ɗan Kade. Muna jin ki.
Eh, da Tudun Wadar ɗan Kadai muna da manyan mafarauta, akwai Malam Tanko.
Akwai wa?
Tanko Sarkin Dawa.
Sarki Tanko amini na ne.
Malam Tanko Sarkin Dawa.
Sarki Tanko amini na ne.
To ai ban mu ji kun yi hira da shi ba, akwai Malam Yakubu Mai Ruwa, akwai Malam Haruna Fari na Murza, duk manyan mafarauta ne.
Insha Allah a hankula hankula duk zaki gansu cikin wannan shiri.
Akwai Tantali Mai Gora.
To insha Allah duk zaki ji, tunda akwai sanayya tsakaninsu da dukkan wanda muke gabatar da shirin nan ko muke gayyatar su, cikin yadda Allah zaki ji mun gayyato su wata rana.
To Ubangiji Allah ya tashe ku lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya.
To Amin Zara daga Tudun Wadar ɗan Kade.
To amin.
Ɗazu ta bugo waya tunatar da mu ta yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan ma Kawo Abba Idris ya ce yana mana fatan alkhairi da fatan sarki zai koma gida lafiya.
Amin, Allah ya saka.
Assalamu alaikum. To muna tare da kai. Muna tare da kai.
Kana magana da Usman Lawan Muhammad daga Bichi.
Usman Lawan Muhammad daga Bichi. Sai yanzu muka samu ɗan Bichi.
Sai wallahi.
Eh, na
Ina kuma babban bako barka da warhaka, kuma Allah ya mai da shi gida lafiya, ko mu ce Allah ya dawo mana da shi gida lafiya.
To amin, amin, amin waziri.
Yawwa.
Na gode.
A tashi lafiya, muna wa kowa fatan alheri.
To amin, amin waziri, na gode. Ɗana ne.
Eh?
Ɗana ne, ɗan wana ne.
To yana jin ka Malam Waziri.
Yawwa.
To masha Allah.
Subhanallah.
Yanzu zan ce ban ji 'yan Bichi sun bugo waya ba. Sai gashi an samu wakilci.
Ga dai Eh, ɗan gida, gaskiya ne.
Kuma ɗan gida.
Gaskiya ne.
To bara mu ɗau waya ta biyun ƙarshe. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina yau babban bako barka da zuwa wannan fili na Rahama Radio.
To masha Allah, yana godiya. Da wa muke magana?
Kana magana da Alhaji Bara'u Bichi.
Alhaji Bara'u Bichi. Ka ce da 'yan Bicin sun yunkuro.
To Alhaji Bara'u, ina godiya ƙwarai da gaske.
Eh, bayan kasko ba ina yi wa sarki fatan alheri.
To alhamdulillah Alhaji Bara'u.
Allah ya ƙara ɗaukaka sarki.
To amin dan matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji Allah ya sa Abuja, Allah ya ƙara ɗaukaka da ci gaba.
To amin, amin.
Allah kuma ya dawo mana da kai gida lafiya.
To amin Alhaji Bara'u, amin, amin.
Ga yaron ka bawa mai dawa.
To ina godiya.
Allah ya ƙara ɗaukaka sarki.
Kyala buɗa, ina gajiya.
To da fatan Allah ya dawo mana da kai gida lafiya.
To,
Muna nan muna sauraron wannan shiri na Rahama TV mai albarka.
Na'am. To alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya.
To ina ganin da wannan wayoyi na 'yan Bichi za mu kammala, muka kawo ƙarshen wannan shiri. Da fatan sarki sati mai zuwa insha Allah sai kuma mu shiga cikin fagen, musamman yau shimfiɗa muka ce zami.
To alhamdulillah.
Kuma Alhamdulillah an yi shimfiɗa, an ɗan zumunci da masu kallo musamman daga jihohi daban-daban.
To alhamdulillah. Gaskiya ne.
Muna godiya matuƙa duba da yanayi na lokaci da aikace-aikace sarki aka samu shigowa.
To alhamdulillah.
Fatan Allah mai da kai gida lafiya da kai da dukkanin 'yan rakiyarka.
Sai dai zan so in yi amfani da wannan dama in miƙa ta'aziyya daga yan jana'iza ta babanmu da Allah ya rasuwa, Alhaji Bello.
Alhaji Bello Bichi, ƙwarai da
Bichi. Kana kuma akwai ɗaurin auren yar mai martaba sarkin Bichi ranar Juma'a 11 shi ma na safe.
Allah ya sanya.
Kuma Allah ya tabbatar da alkhairi.
To amin summa amin, amin summa amin.
Na gode ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, a madadin sarki Rabe Bichi da shi da dukkanin waɗanda suka rako shi cikin wannan shiri da ma dukkanin wanda suka yi ɗawainiya wannan shiri ya zo gare ku, ne da na jagoran shirin Zaradin Madar Jawuji nake muku fatan alkhairi da fatan za ku biyo mu sati mai zuwa da yadda Allah Inda za ku ji mu inda za mu ɗora cikin tattauna mu tare da Sarki Rabe Bichi, sarkin dawan masarautar Bichi kuma Ƙyauren Bichi. Nake cewa mu haɗu sati mai zuwa a cikin wani sabon shiri na Maza Gumbar Dutse.